Wato jama'a, Amerika ta yi kuskure na farko kuma tana so ta yi kuskure na biyu. Duk da dai sun riga sun tabbatar da cewa yin wannan kuskuren na biyu ba ƙaramin illa ba ne, ba za ma su yi shi ba. Za mu yi magana akan bakin ruwan Hormuz ne, wanda Jamhuriyar Musulunci ta datse shi kuma take abin da ta ga dama, wanda a yanzu sai idan ta so za ka wuce, kuma sai idan ta so za ta tana dai mulkin ta yana take so. Duk da Trump ya fito ya yi kira ga shugabannin duniya akan a zo a taimaka mai a buɗe ruwan Hormuz, wanda ya ga baki ɗaya ƙasashen da yake ji da su kuma yana ganin za su taimaka mai, kowa ja baya yake yi. To a ɗaze-ɗazen nan ya fito ya tabbatar wa duniya cewa sun yanke shawara da shi da sojojinsa na Pentagon, wato na sojojin NATO, za su zo ko da ƙarfin bala'i su buɗe Hormuz. Amma jama'a, kuna ganin cewa maganar Trump zai iya zuwa ya buɗe bakin ruwan Hormuz? Ni dai a hasashe na da yadda kuma na san yadda Jamhuriyar Musulunci take a bakin wannan ruwan, kuma su ma kansu sun san da wannan ajiyar, shine ma kaɗai yasa suke ta saƙa suna warwara. Trump ya tabbatar da cewa shi kaɗai idan ya ce zai tunkari ruwan Hormuz ba sojoji 10,000 ko 20,000 ba, ko sojoji 100,000 ne ya biyo da su ta Hormuz, to za a neme su a rasa. Ba ma shi kaɗai ba, ga bisa duk ƙawayen da yake tunanin za su taimaka masa, kai ba ma ƙawayen ba, su kansu sojojin ruwan ƙasar American sun fito sun tabbatar masa da irin matsalar ruwan Hormuz. Ba wai matsalar zuwa su datsa hanya ne ko kuma su kai hare-hare ba ne, a'a, har yanzu Jamhuriyar Musulunci fa bata fara amfani da wannan missile ɗin na wannan bama-baman nata na ƙarƙashin ruwa ba. Sannan kuma ƙasar American bata san yadda za ta yi maganin wannan abun ba har ya tashi. Sannan ko da ta yi amfani da wannan missile ɗin na ƙarƙashin ruwa ta lalata shi, akwai kumanta akwai barrel fa a ƙarƙashin ruwa, akwai barrel a ƙarƙashin ruwa wanda sojoji ne da kayan faɗa da komai, wanda har yanzu mun riga mun gaya muku cewa ba su fara amfani da shi ba. To matsalar Hormuz shine yadda ƙasar America ta yi kuskure ta kai harin farko, to yanzu idan ta yi yunƙuri kuma ta turo sojojin ta fa, za ta ƙara yin kuskure karo na biyu ne, wato babu nasara ne. Kuma sannan su yi yunkurin janyewan ba zai yi ba. Sannan duk yadda suke ƙoƙari su ga sun shawo kan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, kullum abin ƙara ta'azzara yake yi a duk lokacin da suka dinga nema, tunda har a yanzu magana da nake muku, neman yadda za su yi a yi sulhu suke, tura mutane suke yi, China ne, Rasha ne. Shi yasa ma za ku ga suna dan sakarwa Rasha, suna dan sakar mata wasu abubuwa, suna dan sakarwa China wasu abubuwa. Ba don komai suke yi fa, saboda a samu a lallaɓi ƙasar Iran ta buɗe ruwan Hormuz ne. Kuma muddin ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta fi ƙaunar ma a buɗe bakin ruwa ko kuma a zo da ƙarfi a ce za a buɗe bakin ruwan Hormuz, to a wannan lokacin za a ƙarfinta. Duk da sojojin ƙasar America sun sanarwa Trump, kuma sannan ƙasashen duniya sun san illar Hormuz, amma har yanzu Trump fa shi gani yake za su ƙara haɗa sojoji ne, wanda idan suka haɗa wannan sojojin, dan yanzu already sun fara, amma ni a tunanina kawai surutu yake yi, ba iya tura zai yi ba. In kuma ta kama dole sai ya tura, to zai yi da na sanin da yi ta ne a yanzu. Saboda haka ruwan Hormuz ba zai buɗu a wajen wa'annan makiya Allah ba. Kuma ko da za su yi haɗin gwiwan, su ma ba za ma su ba fara yunkurin cewa za su haɗa kai su kai harin ba, saboda an yi na farko sun ga babu nasara. Sannan kuma duk wani yunkuri da za su yi, Jamhuriyar Musulunci tana nuna musu cewa. To alhamdulillah jama'a. Wato jama'a, rundunar juyin juya halin Musulunci, Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, jiya ta yi musu fatattakan da sai da ma suka buƙaci a canja musu kayan aiki gaba ɗaya. Harin jiya ya fi na shekaran jiya Juma'a. Makaman jiya sun fi na shekaran jiya Juma'a. Harin jiya sai ta kai ta kawo duk wani tank ɗinsu da air defense ɗinsu da Iron Dome ɗinsu. Sai ta kai ta kawo baya ma jin ƙanshin, ya jiyo ƙanshin makami yana zuwa ma, barantana ya amsa su kuwarsu ta amsa, babu wannan, sai dai kawai zuban makaman. Su kansu jiya ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya, ta rasa da wani irin missile Jamhuriyar Musulunci ta yi musu amfani. Ta dake su iya duka, ta zubar da su iya zubarwa. Kuma sannan ba ma wai iya har-haren da ta aiko bane matsalar su. Yanzu babban matsalar su, bayan jiya sun fito, ku duba ku ga kifa da irin na ƙasar mamaya fa, wanda su suna ganin sun fi kowa makamai, sun fi kowa yawa, sun fi kowa ƙarfi, har sai da ta kai ta kawo suna kiran American ta kawo musu ɗauki a jiya. Daman na gaya muku cewa in dai za a ci gaba da kai musu wannan hare-haren fa, ba za a yi kwana 3 ba sai kun ga wani babban abu ya faru a cikin bidiyo na jiya, na shekaran jiya kenan. To jiya sai da ta kai ta kawo suna kiran ƙasar America ta kawo musu ɗaukin makamai kuma ta kawo musu ɗaukin sojoji, saboda bakin bodar Lebanon ta farke, ta farke, ba sa iya control ɗinsu. An riga an ci ƙarfinsu, an kashe sojojin, har ma dakarunmu suna sanda suna shiga wasu yankuna inda suka mamaye kuma suna fatattakar su.
Na farko suna buƙatar makamai, na biyu kuma suna buƙatar sojoji. Yanzu ga baki ɗaya ƙasar mamaya ta zama indararo, ta zama indararo. Kuma muddin harin da aka yi mata jiya kuma aka ce za a sake yin shi yau fa, wallahi sai ku kai ba ma abin da za su iya. Kuma babban abin da yake tsorata American ɗin, yanayin makaman da take amfani da shi. Ta je ta shiga, a je a ƙara zubar mata da sojojinta. Ta yi yunƙurin kawo makaman, ba amfani suke ba. A kawo sojojin, kashe su za a yi a banza. Jamhuriyar Musulunci ta canja musu, ta canja duniya tsarin technology duniya ma gaba ɗaya ta canja musu, musamman kuma a ƙasar mamaya. Kuma gashi dukan suke, sun ƙi su fito su yi saranda, sun ƙi kuma su fito su faɗi gaskiya. A kullun su ne masu gaskiya a faɗar su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, wallahi komai yana ba da siga, kuma mun tabbatar da addu'a ce. A ci gaba da addu'a fiye da kuke tunani. Yanda Jamhuriyar Musulunci ta ɗauko ko to sai sha kafin su ankara sai ta shafa ƙasar mamaya. Idan kuma suka ce za su juya mata, sannan kuma ta yi ƙoƙarin shafe su. Kuma ta kai manya-manyan hare-hare a munafukan ƙasashen Larabawa, manya-manyan hare-hare a yau ɗinnan da safen nan kafin su ankara. Kuma sannan kullun dawa mun gaya muku, kullun makamin da take harba, makamin da yake ƙara tsorata su ne, wanda suna tunanin fa idan muka yi kuskure muka shiga, yanda ake bambama ƙasar mamayan nan fa mu wa mu ci haka ba. Tunda babu irin taimakon da ba ma ba ƙasar mamaya, babu irin makamin da ba ma ba su, babu irin abin kariyan da ba ma ba su, babu irin shi. Yace amma gashi makaman mu suna shiga kamar ruwan sama, to ina kuma da mu mun shiga? To jama'a, ci gaba da addu'a, wallahi Allah ne yake wannan yaƙin, kuma gaskiya ce ta riga ta bayyana. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da kafirci. Ga kuma buƙatar sojoji da ake musu, ana nan ana zubar musu sojojin su kaman kara, ana nan ana zubar musu sojojin su kaman kwari. Yanzu bakin bodan Labanan ta riga ta farke, ta ko ina dakarun mu shiga suke. Allah ya ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.